Yanzu jiya na ga Malam Musa Asadu Sunna ya sa a status ɗin shi, wani malami yana bayani cewa wani yaro ne gidansu aka gane yana tafiya a bokare hakan nan, yana ɗingisawa a bokare. Aka kasa gane me yake damunsa, kafa ba ciwo take ba, waye ba ciwo yake ba. Ƙarshe dai aka je aka bincika, sai aka samu a ya sai da ƙodarsa guda ɗaya ne. Wallahi tallahi ya sai da ƙodarsa ƙwaya ɗaya. Da aka tsaya bincike bincike bincike, sai aka samu kusan su bakwai na anguwar suka sai da ƙododinsu. Kun san yanzu yana daga cikin bad business da ake yanzu a duniya shine cinikin ƙododi. Akwai wani ɗan siyasa, in ba ku manta ba, a Ingila yanzu ana case ɗinsa, Ikir Ikira Madu ne ko waye ne, ana nan ana case ɗinsa. Akan case ana zarginsa da ya sayi kodar wani yaro a Ingila. Hukumar Ingila ta kama shi, yanzu haka tana can. Ina jin ma in ban ɓata ji ba, an yanke masa hukuncin shekara 10 a gidan yari. 15 ko? Na? Ok, matarsa ce 10, shi 15 aka yanke masa. To kun ji. Yanzu abin da matasa suka gano, tunda suna so dole he sun yi kuɗi, suna so su haka kawai rana tsaka, overnight kawai ya wayi gari ya zama miloniya ko biloniya. To yanzu an kai matakin da suna zuwa suna sai da sassan jikunansu don su samu kuɗi. Da aka bincika sai aka samu kusan su bakwai suka sai da ƙododinsu. Kuma kun san abin takaici, a cinikin duniya ma da ake cinikin ƙododin miliyan 20, 30 kuɗin Najeriya ake sayarwa, amma su matsiyata naira miliyan 1 suka sayarwa da waɗanda suka sayarwa. In ma za ka sha giyar, ba gara ka sha ta 1000 ba, in ka je lahira ka daku da kyau. Amma ka sai ta 50 kuma za ka sha wuta a kanta. Ai gara ka sai ta 1000 ka ɗirka sai ta he ka yi amai, in ka je lahira ka daku sosai. Amma ka sai giyar naira 50 kuma za a daka ka a kanta. Jama'a, ba ku gane Hausa ta ba ina ga ko? Madalla. Ma'ana in ma za ka sayar, ka sayar da tsada mana. Yanzu da Allah, idan jikin yaron nan ya gagara sai ta miliyan 1 za ta iya jinyar shi? Ta ina ta jinyar shi? Amma ya sai da kodar a naira miliyan 1, ya zo yana ɗingi, yana tafiya a bokare a bokare. Saboda operation ne za ka samu an yi shi a ɓoye, an yi shi na gaggawa, an cire kodar, wala Allah abin bai zauna daidai ba, ƙarshenta zai jawo ajalinsa in ba sa'a ba. Wannan fa shine abin da ke faruwa da mu. Dan me yasa ba za mu dinga fuskantar istisqa, ruwa ya dinga ɗaukewa, bala'o'i su mana yawa ba?